Sanderuwa TV, labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labarin duniya na ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta ƙaddamar da wani atisayen sojojin ruwa tare da harbe-harbe na gaske da ake kira live fire drills a dai a tekun Arab da mashigar Hormuz, inda ake samun jiragen ruwan yaƙin Amurka a yankin. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙara ƙamari tsakanin Iran da Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa atisayen ya ƙunshi harba makamai masu linzami da tada jiragen yaƙi na ruwa da kuma horas da sojoji domin nuna shiri da ƙarfin tsaro na Iran. Hukumomin Iran sun ce wannan atisayen na kare ƙasa ne, kuma suna da ikon kula da ruwansu da muhimman hanyoyin ruwa na duniya. A ɓangaren Amurka kuwa, jami'an tsaro sun bayyana damuwa, inda suka yi gargaɗi cewa duk wani abu da zai iya jawo hatsari ko rikici a teku ba za a amince da shi ba, musamman ganin cewa yankin mashigin Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga safarar man fetur na duniya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan atisayen na Iran saƙo ne kai tsaye ga Amurka, yana nuna cewa Tehran a shirye take da ta kare kanta idan rikici ya ɓarke. Sai dai kuma ana fargabar cewa irin wannan mataki na iya haifar da kuskure da zai iya rikiɗewa zuwa babban rikici a halin yanzu. To kuma a halin yanzu dai ana ci gaba da sa ido kan halin da ake ciki, yayin da ƙasashen duniya ke kira da a kaucewa duk wani abu da zai ƙara tayar da hankali a wannan muhimmiyar hanyar ruwa ta duniya. Har ila yau dai labarin na Iran ne da ƙawayenta. Ƙasashen Iran, Rasha da China sun sanar da shirinsu na gudanar da atisayen sojan ruwa a tekun Oman da arewacin tekun India cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Hukumomin Iran sun bayyana cewa wannan atisayen na da nufin ƙarfafa tsaron teku da haɗin kai tsakanin sojojin ruwan ƙasashen uku. Za a gwada dabarun tsaro da aiki tare a tekun. Sai dai masana harkokin tsaro na duniya na ganin cewa wannan atisayen na zuwa ne a lokaci mai matuƙar muhimmanci, inda ake fuskantar tashin hankali tsakanin Iran da Amurka, musamman bayan ƙarin matsin lamba daga tsohon shugaban Amurka Donald Trump a halin yanzu. Jiragen ruwan sojan Amurka na sintiri a yankin Gulf yayin da Iran ke nuna shirinta na kare kanta. Saboda haka ana kallon wannan atisayen na Iran, Rasha da China a matsayin gargaɗi ko kuma nuna ƙarfi ga Amurka da ƙawayenta. Wannan ba shi ne karo na farko ba da ƙasashen uku ke gudanar da irin wannan atisayen, amma na wannan karo ya fi jan hankalin duniya saboda yanayin siyasa da tsaro da ake ciki a yanzu.